Ke magana da kake so ka danganta annabawa da zunubi, an gane ko? Laifin ma da shi annabin Allah ya yi Suleimanu shine kwaɗayin shi akan cewa ya so matan duk su ɗauki ciki kuma su haihu.
وتمنيه.
Da kuma burin da ya yi kenan.
وقيل
An ce
لأنه لن يستثنى لمن استغرق.
Lam yastasna, lam yastasni, bai yi istisna'i da lokacin da ya ce la tufanna ala mi'ati imra'atin aw tis'i wa tis'ina imra'atan, bai ce wato insha Allah ba, shine laifinsa.
لمن استغرقه من الحرص.
Na'am.
لمن استغرقه من الحرص.
Yo, me yasa bai ce insha Allah ba? To Allah bai so ai hakan ba, sannan shi hankalin shi ya ɗauku ya ga ya cika wannan buri. Ai in kana son ɗa namiji, don gidan da ka mutu ka bari kada gidan ya rushe ya zauna a gidan, ko don motocinka kada a siyar ya hau motoci, ko don rigunanka da ka bari kada a kyautar ya sa rigunan, ai ba ka son shi. A ba ka son shi. Bari wa'annan su zama abin da ake ce mashi burgatu majalisi, ma'ana cikon wuri, an gane ko? Ko kuma gyara kan kashi. Ai in kana musamman almajiri ko basaraki ko mai mulki, kaga yana son Allah ya bashi ɗa ya gaje shi, abin da yake yi akan mulkin ne yake so Allah ya tabbatar da abin bayan bashi, don ɗansa ba inda zai je, yana nan inda yake, zai tsaya akan abin da ubansa ya tsaya. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam na cewa cikan nunawar ɗashi ɗan wani ne a cin mishi akan abin da uban shi yake a kai. Idan ɗa ya saba ma da abin da uban shi yake kai, ba ɗan shi bane. Kuma wannan ba faɗi da baki bane, nassin Qur'ani ya zo da wannan. Qala Nuhu rabbi innahu min abdi, innahu min abdi. Allah wa nadi Nuhu ibnahu wa qala ya bunayya irkab ma'ana wa la takun ma'al kafirin. قال سآوي إلى جبل يعصمني من الماء قال لا عاصم اليوم من أمر الله إلا من رحيم وحال بينهم الموت فكان من المغرقين وقيل يا أرض ابلعي ماءك ويا سماء واقلعي وجيد الماء وقضي الأمر واستوت على الجودي وقيل بعدا للظالمين. Kaga anan me Allah ya ga masa? Innahu laysa min ahlika, ba ɗanka bane, kuma ɗansa ne, kuma ɗansa ne, ba shege bane. Rashin wirasar sirri na Annabi Sulaiman ya zama musulmi shi yasa Allah ya ce ba ɗanka bane. Yanzu magana ya fito ko? Don bai yi aikin da ubansa yake yi ba. To kowane ɗa ya sani, in ya saba ma iya ubansa, shi ba ɗan ubansa ba. Sai dai in uban abin da ke kai ba mai kyau ba ne, to shi kenan, ka bar babanka, ka da Allah, ka bi annabi. To ta yi wannan kuma ya ba babanka rahama. An fahimta da kyau? Ta yi wa ba babanka rahama. To amma idan ɗa ba zai gaji uba ba, musamman a cikin shiryarwa, ko ba sarake, baban shi da yake mulki duk anguwan nan da azumi ya ce a ba kowa rabin mudun shinkafa, kuma ya gaji irin wannan arziki, ko a ba kowa naira 500 500, ya gaji irin wannan arziki, kila ma ya ƙara a kan na baban, duk da ya hau sai ki ya to ai ba ɗan shi ba ne. Innahu laysa, innahu amalu ghayru salih. To saboda haka shi kwaɗayinsa Allah ya ba shi ‘'ya'yan da za su yi irin abin da yake yi na jihadi. Wannan ya ɗauke masa hankali, shi yasa bai tuna ya ce insha Allah ba. Kuma gashi an tuna masa, amma Allah bai yarda ya tuna ba, tunda Allah bai so a halicce su din ba.
وغلب عليه من التمني.
Eh, gurin nan sai ya ɗauke masa hankali.
وقيل عقوبته أن سلب ملكه وذنبه.
An ce A ai hukumar da aka yi masa shine an raba shi da mulkinsa.
وذنبه.
Kuma laifin da yi aka raba shi da mulkin,
أن أحب بقلبه.
ya so a zuciyarsa an ya kuna alhaqqu li ukhtarihi, wato ala hasbihim. Wa qila uhiza bi zambin.
وقيل أخذ بذنبه.
To an ce yana da wata mata, shi Annabi Suleiman, ana ce mata Dardatu. Ya samu labarin wani basarake da a ƙasar Jazair mai mulki sosai, mai girman mulki, sai ya je ya kai hari garin basaraken, ya yaƙe su har ya tabbatar da musulunci wanda suka.